Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Mijin Ƙanwata, kashi na 3, wanda ni Maman Halim nake karanto muku. Daga haka bai jira abin da za a ce mai bai sauke wayar, yana ɗan ƙara gyara zamansa, ya ci gaba da aiki. Cikin gaggawa kamar wanda yake cikin sauri. Ya ji sanda aka buɗe ƙofar ofisin nashi aka shigo. Bai ɓata ma kansa lokaci wajen ɗagowa ba, sanin kowaye. Shi kaɗai ne ke shigo mai ofis ba tare da sakatariyarsa ta kira shi ta sanar da shi ba. Shi kaɗai ne ke shigo mai kai tsaye. Ba iya ofis ba, ta rayuwarsa kai tsaye ke shigo mai. Saifullahi Ƙaraye, aboki kuma amini guda ɗaya da yake da shi a duniya. Shi da Saifullahi ba 'yan uwa ba ne. Asali ma ba su taɓa sanin juna ba sai baya-bayan nan. Sun haɗu ne a wata jami'a lokacin da ya je haɗa digiri ɗinsa na biyu kan kasuwanci, kamar yadda shi ma Saifullahi ya je, sai dai saɓanin shi da mahaifinsa ya tura shi. Saifullahi tallafi ne daga gwamnatin Kano saboda hazaƙarsa da baiwarsa ya sa gwamnati ta ɗauki nauyin karatunsa. Tun da suka haɗu suka fahimci su ɗin sun fito daga ƙasa ɗaya Najeriya, kuma sun fahimci gabaki ɗayansu abin da ya kai su ne a gabansu, kuma dukkaninsu ba baya ba ƙwari ne wajen sanin abin da suke karanta har suka gama karatunsu. Kunnen doki suke wajen ƙoƙari da hazaƙa. Kuma bayan sun dawo gida, shi ya sanadiyar dawo da Saifullahi kusa da shi a lokacin da mahaifinsa ya damƙa mai amanar kula da wannan ma'aikata. A ransa ya ji ba wanda zai taya shi ko tallafa masa ya cika burin mahaifinsa sai Saifullahi. Lokacin da ya kai sa ga gaban mai martaba da mahaifinsa sun yaba da shi tun kafin ma su ga takardunsa. Sun zo ma'aikatar sun haɗa hannu da ƙarfi, shi a matsayin shi na shugaba, Saifullahi mataimakinsa. Cikin shekaru 5 sai ga sun zarce tsara a cikin tsararrakin su. Ma'aikatar su ta samu ci gaba da riba mai yawa da ba wanda ya taɓa tsammanin hakan. Hakan ne yasa Saifullahi ya zama ɗan gida kuma ɗan dangi a cikin tarin iyalan mai martaba sarkin Kargi. Yana jin sai ya zauna kan kujerar da ke fuskantar shi, amma bai sa ya dago daga abin da yake yi ba. Saifullahi ne ya kalle sosai yana so ya fahimci me ke damunsa. Saifullahi dogon namiji ne mai zati da ya ba da ka gan shi kaga bakanan da ya jiku da wahala da neman na kansa. Gyara zaman sai kafin ya gyara murya yana faɗin, "Agogo, baka ji shigowa ta ba ne?" Kansa na duke kamar ba zai kula shi ba, sai can ya ce, "Na ji, sai yaya?" Ya faɗa cikin dakakkiyar muryarsa mai cike da haiba. Saifullahi ne ya shafa gemunsa da ya tara kamar na rashin kunya yana ƙoƙarin danne dariyarsa. Ya ce, "Yau ma ka ce antin taka ta ɓata maka rai kenan kafin ka fito ko? Ko aiki ta saka ka ne ɗan ƙaninta?" Ya faɗa yana ƙoƙarin danne dariyar da ke neman ƙwace mai. Bai ɗago ba kuma bai yi magana ba illa dakatawa da ya da rubutun da yake yi saman wani fayil na ɗan lokaci. Kafin ya ci gaba lokaci ɗaya yana taune leɓensa na ƙasa. Da gani maganar ta sosa inda yake mai ƙaiƙayi. Ganin ya yi banza da shi bai ce komai ba yasa ya ƙara faɗin, "To ni dai Allah ya wuci zuciyarka. Antinmu bata kyauta mana ba, haba. Dan Allah sai ta riƙa ɓata maka rai, haka ake yin rayuwa fi sabilillahi?" Ya faɗa yana yar dariya kaɗan kamar ba zai ce komai ba. Sai kuma ya tattara fayil ɗin gaban sa ya rufe lokaci da ya ture su gefe ya ɗago da kansa da kyau yana kallon Saifullahi da ke ƙoƙarin danne dariyar da ke cinsa. Cikin danne girarsa tare da tattare naman goshinsa ya ce, "Saifu, an taɓa sharara maka mari kuwa?" Saifullahi ne ya waro ido yana faɗin, "Mari kuma?" Ya faɗa yana bayyana razanarsa da maganar. Wanda aka kira da Kargi na kalla daidai lokacin da ya miƙe tsaye. Ingarman jikinsa cikakken bahaushe kuma ba zazzagi domin ga tsawo da girman nan na asalin zazzagawan da suka fito ta fannin uwa da uba. Bakin namiji ne mai cikar kamala, kyakkyawa ne sosai domin ya dace da tsararriyar fuskarsa mai ɗauke da manyan idanuwa. Matsakaicin hancinsa bai cika tsawo ba, yana da cikar gashin gira da na ido, sannan yana da manyan idanuwa masu saka ma duk wanda ya kalla Da su ya shiga cikin hankalinsa. Fuskarsa tana da ɗan faɗi kaɗan inda ta dace da bakinsa da kuma zagayayyen sajensa. Suleiman Aliyu Suleiman Kargi, wanda aka fi sani da SLSA Kargi, matsayin manajin darakta na kamfanin mahaifin nasa, wato AS Kargi Enterprises. Shi ne ɗa na farko kuma namiji ƙwaya ɗaya tal cikin jerin 'ya'ya 10 da Allah ya ba ma Alhaji Aliyu Suleiman. Kuma shi ne mafi soyuwa wajen mahaifiyarsa Hajiya Zabba'u. Kuma shalele ne sanyin idaniyan duka dangi. Kuma saraki ne wajen wanda ya ci sunansa, wato mai martaba Suleiman Sarkin Kargi, wanda shi ya haifi mahaifinsa Alhaji Aliyu, da ya kasance ɗa na huɗu a jerin 'ya'yan da Allah ya azurta mai martaba da su. Kuma uba yake ga tilan 'ya'yansa Wasin da Wafiya da sanyin idaniyarsa masoyiyarsa da har yau har gobe bai daina kukan rashin ta ba. Sai da ya isa firij ɗin da ya buɗe, ya ɗauko ruwa mai sanyi ya buɗe ya sha rabi kafin ya maida shi inda ya ɗauko shi. Ya juyo yana sauke numfashi. Lokaci da yana faɗin, "To ka iya bakinka tun kafin hakan ta faru da kai. Wallahi zan yi marinka lokaci ɗaya na haɗa maka da manya a shari'a in baka iya bakinka ba. In kana ganin ba zan iya ba, to ka gwada ka gani." Ya faɗa lokaci ɗaya yana zama kan kujerar ikon da ya tashi. Saifullahi ne ya jinjina kai kafin ya ce, "Za ka iya. Allah ya taimaki saraki. Amma dai ka san zagi bai dace ga jikan sarkin Garki ba ko?" Ƙaramin zaki ya ja yana faɗin, "Sai dai sarkin Ƙaraye." Saifullahi na dariya ce, "Abun har da zagi ne?" Suleiman ya muskuta lokaci da yana ƙoƙarin rage tamkewar ɗin da ke wuyansa. Ya ce, "Ɗansu ya ja musu, ka iya bakinka in kana son tsira da mutuncinka. Ya batun ganawarmu da kamfanin da muka yi magana da su, da Suki Ventures?" Saifullah ya ce, "Shigowa ta fa maganar ta kawo ni. Sun nemi mu saka musu ranar da za mu zauna meeting ɗin." Kai tsaye Suleiman ya ce, "Ka gaya musu ranar Monday za mu haɗu da su a inda na faɗa maka." Jinjina kai Saifullahi kafin ya samu damar magana, wayar Suleiman da ke gabansa ta ɗauki ƙara. Daga yanayin yadda ya yi sanda ya ga sunan mai kiran, Saifullahi baya buƙatar wani ƙarin bayani. Ya sa cikin ɗan tausasawa ya ce, "Hala Hajiya ce." Da kai Suleiman ya amsa mai yana ƙoƙarin gyara zamansa kafin ya ɗaga wayar. "Hajiya ai ba ta kiran banza, shi fa ba domin kada ya yi sabo ba da ya ce kiran Hajiya su kabba na alheri ba ne. Ba ta kiran ka sai da wani abu babba, ko mutuwa, ko kuma ta kira ka ta faɗa maka abin da zai hana ka sukuni. Hajiya Zabba'u jaruman mace ce kamar mijinta, tsaye take kan mijinta da 'ya'yanta, ba ta ɗaukar raini ko kaɗan." Da ƙyar ta samu amsa sallamar da ya rangada mata. Yana ƙoƙarin gaishe ta ta katse shi daga can ɓangaren. "Ba gaisuwarka na kira na ji ba saraki," ta faɗa cikin kaushinta a koda yaushe. Ido ya rintse kafin ya buɗe cikin tausasa ya ce, "Me ya faru Hajiya?" Cikin bayyana ɓacin ranta ta ce, "Yanzu ne magana da Samira. Ta faɗa min tun da wannan tsohuwar guzumar matar taka ta fita hajiya da daddare da sunan zuwa wajen aiki da take faɗa. Har yanzu ƙarfe 3 na rana ta wuce, Saraki bata dawo ba. Kana sane da hakan ne?" Ta tambaye shi cikin kaushin murya. A muryar ta san ba wasa ballanta na sassauci. Yawo ya haɗiye da kyar yana kallon Saifullahi da shi ma yake kallon sa. Shi fa dama ya san za a rina. Baban za su ta turo wannan munafukar Samira ba. Shi fa dama tun sanda ta bashi umarnin ya tura Sani direba ya ɗauko mata ita daga Kargi wajen Fulani ya san za a rina. CID Hajiya ta saka mai a gida saboda ta riƙa samun labarin abubuwan da ke faruwa. Ai shi ya shiga uku ya kaɗe har ganyensa. Gashi Abu baya nan, ya tafi Legas kan ganawa da wasu kamfanin da suke son saka hannun jari da kamfanin su. Su makansa da aka sai ya shafa kafin ya ce, "Ban sani ba Hajiya, tun safe ina ofis." Cikin fara ta ci gaba da faɗin, "To dama ina za ka sani tunda aka ɗauki wacce bata dace da kai ba aka liƙa maka. Samira ta faɗa mun ko da yaushe ta fita aiki sai sanda ta ga dama take dawowa. Ita ke auren kanta ko kai ke auren ta ne? Ina da list ɗin duka schedule ɗin aikin su na asibiti da take aiki.
In aikin safe gare ta, 2 na rana suke miƙa aiki ga masu zuwa na yamma. In na rana ne, ƙarfe 6 za ta miƙa aikin ga masu aikin dare. In kuma aikin dare gare ta, ƙarfe 7 na safe za su miƙa aikin ga ma'aikatan na safe. Na rana su karɓa, amma ita sai ta kai wani lokacin kafin ta dawo cikin gidan. Haka take rayuwa. Kwata-kwata ba ta yin wani abu da zai nuna cewa ta san ita matar aure ce. Ta ƙarasa faɗa cikin kurfar baki. To me zai ce? Ko shi da yake mijin nata ai bai san komai game da ita ba. Ballantana aikin nata. Amma Hajiya har komai ma ta sani lallai. Bai da ta cewa illa Hajiya ki haƙuri. Bai ƙarasa ba ta katse shi cikin faɗa. Tana cewa na gaji da wannan haƙurin Saraki. A baya na daɗe ina cigewa da kalmar haƙurin da mahaifinka da mai martaba suke jingina min. Amma wanda yanzu, in a baya na yi haƙuri ka zauna da Sunaira ta cancanta hakan ne. Amma wallahi tallahi ka ji na rantse maka Saraki, wannan karan ba zan zuba ido na bari a ƙara sanarwar da rayuwar ɗana ba. Tunda iyayenka suka aura maka wannan tsohuwar ba da izini na da shawara ta ba nan shiru. Ba zan ja da maganarsu ba, sai dai ka sani wannan karan mutuwa ce kaɗai za ta katange ka daga auren Laila. Tana zuwa faɗin haka bata jira cewarsa ba ta datse kiran, tana faman ci gaba da kai kawon da take yi a tsakar ƙayataccen bedroom ɗin nata. A tsaye take domin a kallon farko in kai mata za ka fahimci haka. Jin daɗi da huta sun ɓoye shekarunta. Sai dai kana ganin ta kasan ba ta da rauni kuma tana da jarumta da jajircewa. Hajiya Zabbawa Aliyu Kargi kenan, mata ta farko kuma uwar gida a gidan Alhaji Aliyu, wacce ake kira da Hajiya. Tana da abokiyar zama mai suna Falmata, ita ɗin 'yan Maiduguri ce. Aliyun ya auro ta daga baya, wacce kowa da kowa ke kiranta da Hajiya Karama. Har ta datse kiran bai ɗauke wayar daga kunnensa ba. Maganar ta gama shigarsa. Ita ke mai amsa kowa a cikin kunnuwansa. Saifullahi ya kalle cikin nazarinsa kafin ya ce, "Me Hajiya ta ce?" Haka suke kiran juna wani lokacin da sunayen garin su asalin su. Sai lokacin ya sauke ajiyar zuciya, lokaci ɗaya ya sauke wayar da kunnensa. Ya kalli Saifullahi yana faɗin, Hajiya ta san komai. Amma wannan 'yar aikin da ta saka aka ɗauko ta daga Kargi 'yan leƙen asiri ce. Ita take kira tana faɗa mata halin da ni da gidana muke ciki. Kana mamaki Hajiya ta san hadda lokutan aikin yarinyar nan mai son girma? Saifullahi ne ya gyara zaman sa yana faɗin, ba abun mamaki ba ne in Hajiya ta san hakan, sai me kuma? Me ta ƙara ce maka bayan wannan? Saboda na san ba shi kenan ba. Suleiman ne ya fuzar da iska daga bakinsa kafin ya ce, ta ce mun in ta yi haƙuri a baya lokacin su naira, yanzu ba za ta saurari kowa ba. Saifullah ya ce, ina jin ka. Tsintsa ido Suleiman ya kafin ya ce, ta gaya mun, ta ƙara gaya mun, bayan ta rantse mutuwa ce kaɗai za ta katange ni daga auren yarinyar nan Laila. Saifullahi ne ya kura mai ido yana kallon sa na ɗan wani lokaci kafin ya ce, na ma ai ka san hakan za ta faru. Ni da kai mun sani shirin Hajiya ba yana nufin ta haƙura ba ne, kuma ita kanta Lelar koran manemanta da rushe aurenta da ɗan wajen Baba Lawali ai kai take jira. Ta kuma san kila a wannan gabar za ta yi nasara. Duk da lokacin murgayiya Sinira ta rasa wannan damar. Banda wannan ƙarin damar ne abu damar makin ne ta samu, dole ku ta yi haka tunda bata samu a baya ba.